Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Al'umma, musamman 'yan Najeriya da kuma waɗanda to zan ce suke da kishin malanta ko na makamancin haka. Wani ɗan tsokaci nake so in yi kaɗan akan wani abu da ya shafi harkan siyasar jihar Gombe. Mun sani dai wannan lamari na harkar siyasar jihar Gombe, ba wani Bahaushe da ke magana da Hausa yake kuma da alaƙa da kafafen sadarwa ya ce bai da labarin a rikita-rikitan siyasar jihar Gombe. Kuma ba komai ya jawo ta zama shahararren abin da za mu iya cewa kowa ya sani ba sai dalili guda ɗaya, shine dalilin a ɗan uwa yayanmu Profesa Sheikh Isa Ali Pantami. Shi kuma ba komai ya jawo ba, abin ba ya faru don yana Isa Pantami ba, a'a, saboda yana da wata riga ta addini, riga ta malanta. Wannan ya sanya shigan shi siyasa ya ɗauki hankali, kuma abin da ya biyo baya a siyasan Gomben da ya shafe shi kuma shi ma ya ɗauki hankali. Wato na ga mutane suna ta sa baki, suna ta magana. Na so in yi shiru, to amma abin da ya sa na yi magana, har yanzu akwai wani nukɗa muhimmiya da ya kamata a ce masu yin sharhi sun isa zuwa gare shi, amma lalasfin shadid, ko in ce rishin arashi, har yanzu ba isa zuwa ga wannan nukɗa ɗin ba. Shi ya sanya na ga ya kamata ni in magana in na bahar. Kira ne zan yi ga shi a Professor Honorable tsohon minista Sheikh Isa Ali Pantami da kuma al'ummar Gombe. Na farko, wani zai ce me ya sanya ban yi ƙoƙarin kiran da zan masa in yi masa private ba? To gaskiyar lamari, na san duk wanda ya san Professor Honorable tsohon minista Isa Ali Pantami, ko wanda ya san mutanen da suke tare da shi har na harkar siyasansu, mutum ne mai wahalan samu a waya, amma kuma na tabbata yana midiya. Saboda ko da baka same shi a waya ba, in kana son isar masa sako, ka isar masa sako ta midiya, zai samu kai tsaye. Kai har ina ganin ma in ba ya canja sha'ani ba, nan gaba mutane sai sun fi gane sanya masa sako ta midiya fiye da neman kiran shi direct. To kaga wannan shi ma wani point ne da nake so Sheikh ya kula da wannan. Abu na biyu, a akramakallah, shi ɗan adam Allah yakan halicce shi sai ya tsara masa kala. In na ce tsarin kala, yanzu misali a ginin suran jiki sai a yi wani dogo, sai a yi wani gajere, sai a yi wani mai kiba, sai a yi wani siriri. To duk yadda Allah ya tsara ka a ginin halitta, to akwai kalan kayan da suka dace da kai. Idan ka canza tsarin ginin halitta ko kuma ka canza kalan rigar ginin halittanka, to sai ka nemi canji. Misali, bari in yi bayani yadda za a gane. Idan Allah ya yi ka dogo, sai kake so ka sa rigar gajeren mutum, to fa ba zai yi ba sai ka kai wa tela ya ƙara mata tsawo. Idan Allah ya yi ka gajere, kake son ka sa rigar dogon mutum, to ba zai yi ba sai ka kai wa tela ya rage. Wato dai dole in kana so ka canza kalan sutura sai ka yi adjusting. To ina nufi in ka gane wannan a zahiri, to haka a ma'anonin ɗan adam wanda Allah ya yi shi malami, idan zai shiga harkar siyasa, wato wani dogon mutum ne yake so ya sa rigunan gajejjerun mutane, yana buƙatan ya je a yanke wannan dogon rigar. To ashe Sheikh ya manta zai shiga harkar siyasa, to ya kamata ya gane cewa wata riga ce zai sa ba irin ta ginin jikin shi ba, yana buƙatar ya je a yanke wannan rigar. To da ka yi haƙuri Sheikh, abin da ya sa ne wannan maganar yanzu, abin da ya faru ake ta cece kuce, wato zagin da mutane suke yi maka waɗansu, Tunda kana da masoyan da suke ƙoƙarin karewa, amma ka sani a ɗayan gefe kuma kana da waɗanda suke magauta ne, abokan rigima, ko na fahimtar addini ko na siyasa ko kuma ma wani personal rigiman ku. Tunda a cikin masu fahimtar addini da kai ɗin ma na ga maganganu da yawa na ɓatanci daga cikin mutanen ku waɗanda ake ganin fahimtar addinin ku iri ɗaya ne, amma suna yi maka maganganu miyagu. Ko ma in ce adadin waɗanda nake gani masu maka maganganu miyagu daga cikin wanda ake ganin fahimtar addinin ku iri ɗaya har ma ya fi waɗanda ake ganin kun saba fahimtar addini a kai. Saboda haka sai nake ganin, akramakallah, wannan zagin da ake ma da wannan ɓatancin da ake ma ni baya mun daɗi. Aƙalla kana da rigar malanta, to duk in an zage ka sai mu ga kamar an zagi malanta, mu ba za mu ji daɗi ba. Saboda haka akramakallah, cikin girmamawa, shawarar da zan baka, wannan abin da ya faru a Gombe an yi consensus, sai aka kaddara, Allah ya kaddara cewa dai a wannan zubin ba kai ba ne. In na ce Allah ya kaddara a wannan zubin, abin da muka gani, ba mu sani ba gobe ko jibi, saboda yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthabbit, ba mu sani ba bai zai faru gobe. Amma dai yanzu abin da muka isa zuwa gare shi, ba kai ne aka ce dan takara ba. To ba dan da abin matakan da kake ɗauka kan Allah, mun yadda cewa yes, a yaƙi zalunci, bai kamata a yi shiru akan abubuwan da suka shafi zalunci ba. To amma abin da muke kallo, da sai ka yi abu guda biyu. Ka sha karantar da mutane ɗaukan ƙaddara da kuma yarda da abin da Allah ya hukunta, da yin haƙuri akan abubuwa, da haɗiye fushi, har ma da ithari, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Bayan ma, akramakallah, mun san ka sha faɗa, ka sha karantarwa akan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake rantsuwa yana ce duk mutumin da muka gane yana da kwaɗayin mulki ko kuma ma ya zo ya roƙi mulki, to ba za mu bashi ba, ba za mu bashi ba. To akramakallah, a duk waɗannan abubuwan kayi ta karantawa, sai zamana al'umma, dan a matsayinka na malamin sunna mai karantarwa, malamin addini wanda yake karantar da hadisan manzo Allah, kuma karantarwa na a aikata ba karantarwa na aji ba, ba zai yiwu a ce annabi ya ce kar a ba mutumin da ya nemi mulki ya dage a kan shi neman shi ba, kar a ba shi mulki, kuma kai ka zo ka nema ka dage. Sai muka gane mutane ne suka zo suka nemi ka fito, amma dai mun san kai ba za ka fito ka dage cewa dole ko a mutu ko a yi sai an baka ba. Mun san ba zai yi ka karanta mutane wancan hadisin ba, kuma daga baya sai ka zo ka aikata saɓanin haka, saboda su hadisai da ayoyi ba ana karanta ba ne dan aji, a ana karantawa ne dan ayi aiki. So mun yadda ba zai yi a ce tunda ka fita ka faɗa ka ce wasu ne suka matsa da ka fito. To da suka matsa ka fito ba dan kana so ba, daman kana ganin ba abin da ya dace ba ne, ba kana so ba ne, wasu suka ce ka yi, sai Allah ya sanya ba a zaɓe ka ba. To ɗayan biyu ne aka kalla, kai da sai kai haƙuri, su waɗancan ɗin da suka ce dole sai kai za ka yi, su ne ya kamata su fito suna ta fafutuka. Har hasali ma kana ba su haƙuri, kana cewa ku yi haƙuri, ba mu san gobe ko jibi ba. Wannan addinance kenan. A siyasance aka kalla, ba yau ake takara a faɗi ba. Gwamnan Gombe shi His Excellency Inuwa, na ji an ce ya taɓa yin takara bai samu ba. Shi kuma wannan gwamna mai jiran gado, insha Allah, Jamilu Isiyaku gwamna, na ce mai jiran gado saboda abin da ya bayyana mana APC za ta tsaye da shi ko ta tsaye da shi in dai ba wani abu ya canja ba. Kuma muna fata insha Allah Allah zai share masa hanya ya zo ya samu gwamnan Gombe. Muna masa wannan fata don gaskiya really ba ma fatan ya faɗi, muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya kai shi da nasara. To shi ma na ga yanzu ana yaɗa wani faston shi tun 2007, 2007 zuwa yanzu wajen shekara 20 ba ɗaya. Idan shekaran zaɓe ta dawo 2027 da za mu shiga, shekara 20 yana attempt, sai bana ne Allah ya sa ya samu. Sannan abu na biyu, aka kalla a siyasance, ba kai kaɗai ba ne kuka yi takara da wannan. Na ga wani ɗan takara har bidiyo ya yi, ya kuma sa an yi rubutu a shafin shi cewa yana roƙon mutanen shi su zo su ba da goyon baya ga shi a Jamilu Isiyaku gwamna. Su sun sallama. Na kuma ga wata bidiyo wadda bayan an gama suna runguman shi suna yi masa murna su abokan takara. Na so a ce a matsayinka na malamin addini da kai suka yi koyi a haƙuri da runguman kaddara.
Ba a ce su ne suka ɗauki wa'azin da malamai suke musu na haƙuri da runguman ƙaddara suka ɗabbaƙa ba, malamin ya kasa yi. Gaskiya wannan weak point ne. Ban so a ce wannan ya bayyana, domin abin da yasa nake wannan maganar, zai sanya wa mutane shakku nan gaba. Anya malamai abin da suke karantar mu da mu cewa mu aikata, anya in ya faru da su, su suna iya aikatawa? To dan Allah kar a yi wa institution na malanta irin wannan raunin da zai zama kuma su su kasa zama suka a idanun mabiya da masu sauraron su da suka mika musu amana. To wannan shine kiran da nake yi ga Sheikh, a ƙara bitar lamarin nan. Ya kamata in ma za a yi yaƙi da zalunci, da ya kamata a karmakalla Najeriya muna da ƙalubale da yawa da ya kamata a ce a kansu kuka yarda za ku yaƙi wannan ƙalubalen legally, fiye da a ce za ku ƙarar da ƙarfinku ku farar da yaƙin da ba a taɓa ganin irin shi a Najeriya ba saboda takararku. Aka kalla kun girma wannan. Mu 'yan Najeriya da ka tambaye mu, tun da kana da wani ƙarfin da zaka iya haifar da wani yaƙi legally wanda ba a taɓa irin shi a Najeriya ba, kana da wannan damar, kana da wannan ƙarfin, da sai ka tambaye mu, to a ina za a zuba wannan dagar, wannan ƙarfin, ina ne ya kamata in an yi zai zama manfa'a ga 'yan ƙasa da al'ummar musulmi ga baki ɗaya? Da sai mu ce maka, akramakallah, a zo da ƙarfi irin wannan ƙarfin a zuba shi yankunanmu na Katsina, yankunanmu na Zamfara, yankunanmu na inda dai matsalar rashin tsaro, da yankunanmu na Maiduguri inda gwamnoni suna ta ƙoƙari wajen samar da yadda za a zauna lafiya. Allah har yanzu bai kawo mana irin wannan ba. To ku sa irin wannan ƙarfin ku haɗu da su, amma ba ku sa ƙarfi ku haifar da wani yaƙin da ba a taɓa ganin irin shi a Najeriya ba, amma akan takaranku. Wannan weak point ne a karan kalla, kuma ban ji daɗin fitar wannan kalmar daga bakin ku ba. Kun girmi haka, kuma kun sanya ana yi mana dariya. Ba ma jin daɗin taɓa ku, domin taɓa ku taɓa mu ne. Abu na gaba da zan yi kira ga mutanen jihar Gombe, abin da ya faru ya faru. Malam ba ma'asumi ba ne, don Allah ku daina zagin malam. Ɗabi'ar ɗan adam, abin da ya sa wa ran shi idan ya rasa, ba kowa yake da irin wannan haƙurin da danniya ba. Ku ɗauki cewa wannan rashin haƙurin da malam ya yi ba malanta ba ce, ɗabi'a shi ce shi personal, ba ɗabi'ar institution ɗin da yake wakilta ba ne. To ko da ke wannan kiran ma ba mutanen Gombe zan wa ba, duk al'umma ya kamata in wa. Abin da ya faru na damuwa da yadda malam ya nuna fushi ba ɗabi'ar institution ɗin da yake wakilta ba ce ta malanta, a'a, ɗabi'ar shi ce tashi ta halitta. So kuna rabewa tsakanin malami da malanta, tsakanin addini da mai addini. Yau sai kaga musulmi ya sha giya, ya sha giya ne a ɗabi'an shi, ba a tsarin shi, ba tsarin addini ba. Da tsarin addini ne ba zai sha giya ba. To misali irin wannan damuwan da wannan fushin da irin maganganu cikin fushi da Sheikh yayi, ku ɗauka cewa ɗabi'an shi ne, a bisa tsarin shi ne, ba a bisa tsarin institution ɗin shi ba ne. Dan da a tsarin institution ɗin shi ne, da ba zai iya yin wannan ba. Saboda haka malam ba ma'asumi ba ne, shi ma ɗan adam ne. Allah ya rufa masa wata riga ta karamci. To a wasu lokutan zai iya yin wasu tasarrufat, zai iya yin wasu abubuwa wajen wannan rigar, yana a Isa Alfantamin shi, ba a malamin addini ba. To sai ya zama an gane cewa wannan, sai a nema masa afuwa, a ga wasu alkhairan shi a baya, sai a yi masa fatan alkhairi, kuma a rungume shi, a jawo shi a kusa, a bashi haƙuri, a lallashe shi har ya gane wannan damuwar, ya huce, sai ya tsaya ya yi bitan abubuwan da suka faru. Sheikh, muna ba da haƙuri, muna kuma ƙara kira da kai haƙuri don Allah. Ka san cewa ko kuke koya mana wannan, dan ku yayanninmu ne, cewa mafi yawa idan mutum ya yi fushi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana lokacin da mutum ya yi fushi ya zartar da hukunci ko ya yi magana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka yi fushi to ya zama kayi ƙasa, kayi ƙasa, kayi ƙasa, fal ardal arba, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato dai ana buƙatar lokacin da mutum ya yi fushi, manzo Allah ya ce jarumta ba a filin daga take ba ko ai kokowa ka kada mutum. Jarumta tana mutumin da zai iya mallakar kanshi lokacin da ya fushi, lokacin da ya fushi, to nan ne jarumta. Aka kalla mun so, muna kuma roƙon Allah ya taya ka ka zama cikin waɗanda za ku nuna irin wannan jarumtar. Da ka yi haƙuri sai da ka huce kai magana, duk waɗannan abubuwan da ba su faru ba. Matsalan ka yi magana kana cikin fushi, shi ya sanya ka bar wasu damages Gare ka da kuma institution ɗin, wanda mu kuma ba ma jin daɗin wannan abu. Na gaba, al'ummar jihar Gombe, a duk waɗanda abin ya shafa, ku kalli wani abu, domin wannan wata 'yar gayauna zan yi, gayauna ake cewa da Hausa, wata 'yar gayauna zan yi. Akwai wasu mutane da suke kallon wani abu guda biyu: malam ya fito daga wata fahimtar addini daban, a Jamilu Gwamna ya fito daga wani fahimtar addini daban, kuma wanda a zahiri ana ganin kamar suna da gasa tsakaninsu ko rashin jituwa da sauransu. Sai ya zama da 'yan wancan fahimtar suna goranta wa 'yan wannan fahimtar. Dan Allah dan Annabi, kar ku kalli wannan. Ku kalli cewa Malam Jamilu Isiyaku Gwamna, a yadda ake ba mu labarin shi, ko mu ma mun san shi ai, duk da ni ba dan Gombe bane, to amma akwai, ka san dai a ce Malam Jamilu Isiyaku Gwamna ba wata alaka tsakanin mu, kai ma ka san ba za ka yadda ba, tunda akwai wani abu da ya haɗa mu, kuma wannan abin da ya haɗa mu muna yi tare. So mun san shi, mun san me yake yi, mun san me zai iya yi, mun san menene ba zai iya yi ba. A iya shaidan da muka sani, Malam Jamilu Isiyaku Gwamna, yes, tabbas yana da alaka da wata fahimtar addini, ita ta haife shi, kuma yana kanta, yana hidimta mata. Alhamdulillahi, muna fata Allah ya raya shi akai, Allah ya kashe shi akai, Allah ya tashe shi akai, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, albarkan Shehu Tijani, albarkan Shehu Ibrahim. To amma ya san haƙƙin ɗan adam, ya kuma san haƙƙin 'yan ƙasa, ya kuma san cewa Gombe State ce ta bashi amana, ba 'yan fahimtar addini kaza ba ne suka bashi amana ko za su bashi amana. Wato ba yana neman riƙe amanar 'yan wata fahimtar addini ba ne banda 'yan wata, a'a, da musulmi mai fahimta kaza, da musulmi mai fahimta kaza, da musulmi mai fahimta kaza, 'yan jihar Gombe, har da Kirista wanda ma ba musulmi ba, har ma da wanda shi baya musuluncin baya kiristancin idan akwai a jihar Gombe, dukkan su sunansu 'yan jihar Gombe, dukkan arzikin jihar Gombe nasu ne. Saboda haka idan Malam Jamilu Isiyaku Gwamna ya samu dama, to yana neman damar duk waɗannan mutanen ne domin kuma ya ga ya sauke amanar waɗannan mutanen. Saboda da Allah, lokaci ya wuce da za a tsaya a da'irar siyasa ana maganan wani ɗan fahimta kaza ko wani ɗan fahimta kaza. Abinda muka sani akan Malam Jamilu Isiyaku Gwamna, gogaggen mutum ne, yana kuma da tarihi mai kyau, tarihi na taimakawa al'umma, tarihi na biyayya da ɗa'a ga magabata. Yana da waɗanda in yayi ba daidai ba za su ce masa abu kaza ba daidai ba ne, ka bari, kuma ya bari. To tunda haka ne, babban misali shine ya sha neman takara a baya bai samu ba, ya yi haƙuri, an ce ya haƙuri, ya yi. Kuma abin da ya kamata misali ma a ce an yi masa dan alallashe shi, ƙila ba a yi ba. Misali a ce to ka yi haƙuri, za mu baka kujera kaza bayan mun ci, duk waɗannan abubuwan, amma ya yi ta haƙuri yana bin na gaba. Ka dai ji tun 2007 zuwa yau. In kuwa haka ne, ashe sai mu ce ba magana ba ce ta wata fahimta ko wata fahimta, magana ce ta cewa gogaggen ɗan siyasa ne a fahimtar da muka yi, kuma yana da record ɗin shi a baya masu kyau, kamar yadda shi ma Sheikh Isa Ali Pantami gogaggen ɗan siyasa ne, duk da cewa wancan ya riga wannan shiga. Saboda haka ke za a iya cewa yanzu idan ta juya, shi Professor Sheikh Isa Ali Pantami ƙasan wannan yake, wancan ne professor a siyasance, tunda ya riga shi shiga, ya riga shi gwagwarmayan wannan harkar. To amma dai almuhim abin da nake cewa, wannan mas'alar, dan Allah dan annabi mutanen Gombe, ku kalle ta a siyasance, ku yi musu uzuri, musamman shi Sheikh, shi kuma muna ba shi ƙarin shawari ya ƙara haƙuri. Ba zai yi ba a ce dan ka rasa a karon farko shine ke sawa za ka rasa a karo na biyu ko a karo na uku, sai a je a laluba. Muna taya ka fatan alkhairi, muna maka fatan nasara a cikin rayuwa, muna fatan kuma wannan abun da ya same ka Allah ya sa ya zama wani kafara a gare ka, Allah ya sa ka rungume shi a matsayin kaddarar da Allah zai baka lada akan imani da kaddara da yarda da kaddara da hukuncin Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma mu da mun ba ma son mu yi asaran ka a Annur, ba ma son mu yi asaran ka a sahan da'awa. Mun san kuma da'awan ba wai gwamna ba ko shugaban kasa ka zo ba za ka bar harkan da'awa ba, za ka bar harkan karantarwa ba, sai dai mun san wancan ofis din zai zo ya yi taba mana wannan. So muna maka fatan duk guda biyu din Allah tabaraka wa ta'ala ya kara albarka cikin rayuwar Sheikh Isa Ali Pantami. Mu dai muna kishin ka, muna kuma fatan abubuwan da mutane suke na rashin da'a a janabinka A rage, amma da Allah kai ma kan kalla ka rage abin da zai ba da ƙofa ga wasu su yi maka rashin kunya. Kana da girma, kana da kima. Shi kuma Malam Jamilu Isiyaku gwamna da Allah ya karrama shi da wannan abun alkhairi na takara, Allah ya taya masa, Allah ya kai shi ga nasara a babban zaɓe, kuma Allah ya sanya bayan ya zama gwamna ya zama mutanen Gombe sun ce ƙara da ya zama gwamna, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Lallai ina son Malam Jamilu Isiyaku gwamna, ko ba komai almajirin Shehu Tijjani, ko ba komai almajirin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, musulmi ne kuma mutum ne da ya san insaniya da humanity. Allah Ubangiji ya dafa masa, Allah ya sanya yana cikin mutanen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan sun samu mulki Allah zai kama musu ya taimake su akai, albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Muna kira ga sauran mutane da a rage rashin da'a da ake yi wa shi Sheikh Professor Isa Ali Pantami, kamar da shi ma muna roƙon ya sassauta makaman nashi da yake cewa za a yi wani faɗa wanda ba taɓa irin shi ba a ƙasar nan, faɗa da zalunci ko yaƙi da zalunci. Aka kalla muna da inda muke so ku zo ku yi mana wannan maganar takarar naka, ka bari mu za mu zo mu taya ka a kwato wannan ticket ɗin na takara, ko da zuwa gaba ne ba yanzu ba, amma dai muna so ka yi haƙuri yadda su ma na baya suka ɗan faɗi suka yi haƙuri, da Allah kai ma ka yi haƙuri a wannan marra ɗin, kila inda rabo gaba sai su zama sun tallafa maka. Kuma na san kafi na sani duk yadda kake ga ƙasar nan, ko da yake wannan sirrin ku ne naku na 'yan siyasa, kun fi na sanin wannan, amma dai na san kun san cewa akram kallah duk lokacin da irin waɗannan manyan suka yanke wani hukunci sai ka fito kafafen yaɗa labarai kana faɗa da zafi, to shikenan ka kulla rigima kai da su, kuma za su riƙa ɗaukan a'a yanzu tun baka je ba ma ka fara mana haka, ya idan mun tuntuɗa ka kaje menene makomar mu? Kai ka san wannan lissafin, suna da wannan calculation ɗin, balle ma yadda ake ta ganin mutane za su ɗaga wasu su taimake su su ba su takara, bayan sun ci su dawo abokan faɗan su, abokan yakan su. Duk wannan yana faruwa a siyasar Najeriya. To aka kalla daga inda suka yi maka wannan makin ɗin, to in baka yi da gaske ba sun kama taɗe duk wani yunkurinka, sun kama taɗe ka, sun kama mai da kai baya. To da ka yi haƙuri ka lallaɓa ka ce to mun gode, ta iya yiwuwa sai ya zama wannan abin da kiman da kake da shi na malanta da kuma soyayyar da kake da ita a cikin zukatan al'umma, zuwa gaba kuma da kansu sun sake nemo ka, saboda a baya an baka haƙuri ka haƙura, next time kuma sai ka ji sun ce akai kalla bismillah. Amma a baya sun baka haƙuri baka haƙura ba, ka fito kana ta irin wannan faɗace faɗacen, to ba gwamna Inuwa ba, sauran waɗanda za su biyo ba ma za su yi ta jin tsoron anya akan kallawa za mu iya taimaka maka kuwa. To ka san kuwa duk yadda lamura suka tafi, majalil aqdar min wara'il asbab. So ina ganin dai waɗannan abubuwa kan kalla na san duk kafi na sani, amma dai lokacin da mutum yayi fushi ya fusata yana manta abubuwa da yawa, in ba an daddabe shi ba an tuna masa ya huce, sai kaga kuma tunawan ta shi ɗin abin sun ɗan ɓuya a tunanin shi saboda yanayin da ya samu kanshi. Shi yasa nake tunatar da kai abubuwan da na san daman ka san su, ba wai ina gaya maka ba ne dan baka san su ba, amma dai abin da nake so a isa zuwa gare shi guda ɗaya shine akar kalla ba ma so abubuwan nan suna faruwa ana zagin ka, kana da girma kana da daraja. Mu kuma al'ummar mu yanzu ta fara lalacewa, ba ta bambance mutum mai girma da daraja da waninsa, duka haɗawa suke su yi kuɗin goro su zage kowa. Yau zagi ba ga malam, ba ga sarki, ba ga gwamna, ba ga shugaban ƙasa, ba wanda ya fi ƙarfin a zage shi a ƙasar nan. Har attajirai ma da ba ruwansu da harkar kowa suna can suna neman kuɗin su, kawai wani zai zo ya kafe su, suna fa kasuwansu, ba ruwansu da rigiman kowa, kawai sun zo sun zauna suna tsare dukiyansu, su yi intajin abubuwa a zo a ba su kuɗi a saya, amma wani kawai sai ga dama ya kafa hotonsu ba dalili ya zazzage su. Wannan ita ce rayuwar da muke yi. To kaga irin waɗannan abubuwan sai ana yi, ana yi, ana ɗan ƙara ja da baya da baya da baya dai a samu dai a ɗan tattala mutuncin a wuce a sauka lafiya. So daga wannan dai shine abin da nake kira ga Sheikh Isa Ali Pantami da sauran mutanen jihar Gombe, da Allah dan Annabi ku ba da kyakkyawan misali cikin wannan abin da ya faru, ku zama masu haƙuri, ku nemi ladan haƙurin ku gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, ku zama kuma masu neman kyakkyawan zaɓi daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.